Bismillahirrahmanirrahim. Auren huce zuciya. Babi na biyu. Adam shiru ya kamar ba zai yi magana ba. Momi juyawa ta muryar shi ta ji kamar bai son magana. Jidda. Momi bata juya ba ta ci gaba da kallonta. Ashe ka san sunanta, rainin hankali ya saka ka furta hakan. To ni ma ban san inda take ba tunda ba ajiyar ta ka bani ba. Ko kuma an aje ta ne ta dinga maka bauta. Momi miƙewa ta ta bar falo ɗin. Adam zama ya tare da jan tsuki domin wata yunwa ce ke ta'addabar shi. Wani haushin Jidda yake ji. Siririn tsaki ya ja, ko gidan uban wa ta tafi? Bayan kwana 2. Kwance take bisa kujera tana ta game a wayar Anti Uwani. Anti Uwani ce ta fito daga ɗakinta. Jidda, tashi ki je nan gidan Maman Basma ki amso min saƙo. Tam anti, wai yaushe za ki tafi ne kafin Momi ta kira ni? Na san shiru ta yi ne kafin ranmu ya ɓaci daga ni har ke. Jidda dariya ta yi, anti ba yau zan koma ba. Ni fa sai ya Adam ya tafi sannan. Kin ga zancen Momi ya fito kenan. Dama shi kika gudar mawa ko? Jidda ɗaukar hijabi ta yi ta fito zuwa gidan maƙwabciyar Anti Uwani. Cewa ta yi ta jira ta ta ida haɗa abin ta bata. Bayan ta gama ne ta bata ta taho. Wani turare ne ta ji yana ƙamshi. Tun kafin ta shiga tunani Jidda duk inda ta san turaren ta san shi ko yaya ne. Har ta shigo da sallamar ta turus ta ganin wanda ta gani zaune. Kasa motsawa ta yi daga inda take, ji ta yi ƙamshin turaren na ƙara matsowa dab da ita. Kin yi mamakin ganina ne ko baby? Jidda shiru ta yi ba tare da ta yi masa magana ba. Jiya da ƙyar na samu ne bacci saboda tunaninki. Yau kawai na taho gidan Anti Uwani ko na ganki. Jidda ɗagowa ta yi ta kalli Sultan da ya kafe ta da ido. Shayin shi ta yi ta wuce kawai ɗakin Anti Uwani. Sallama ta ta miƙa mata saƙon da ke cikin wani ɗan bawul mai murfi. Juyawa ta za ta fita, firjin ɗin falon babu lemu da ruwa. Ɗauko tire ki ɗaukar ma Sultan ruwa da lemu a firij ɗin ɗakin nan. Jidda kallon Anti Uwani ta ba tare da ta aiwatar da abin da ta sa ta ba. Baki ji abin da na ce ba ne ko kuwa Sultan ɗin baki sani ba? Ina cewa ke kika ce ya zo gidan nan kina nan ko? Jidda zaro ido ta yi, wallahi babu ruwana anti. Yanzu dai ɗauki ruwan da lemun ki kai masa. Jidda kicin ta shiga ta ɗauko tire ta ɗauki lemu da ruwa ta nufi falo don kai ma Sultan. Baby na. Lumshe ido ta yi tamkar yana ganin ta. My Adam, na yi kewarka. Ka ce mun kuma jibi za ka wuce, ni dai ka zo yanzu na ganka. Hakan ya miki? Yes my love. Ki bani minti 20, ga ni nan zuwa yanzu. Ye, na gode darling. Kashe wayar suka yi tare da shauƙi da ƙaunar juna. Toilet ya nufa ya yo wanka ya shirya cikin wata dakakkiyar shadda. Ta da sumar shi ya kawai ya ɗauki key ɗin motarsa. Kicibis ya yi da Momi. Momi yauwa Adam, so nake ka je gidan Uwani ka ɗauko min Jidda. Gobe Alhaji zai dawo, aiki zai min yawa.
Na san dan ta Uwani ba za ta ce Jidda ta taho ba, tunda ba aiki take so ba, tana so ta maida min 'ya kamar baiwa. Adam kallon Momi ya tana nufin wannan kucakar yarinyar bagidajiya zai ɗauko a motarsa, ko baka ji abin da na faɗa ba? Momi wai ba za ta shiga a daidaita ba ko kuma direba ɗin Anti Uwani ɗin ya maido ta. Momi kallon shi ta yi, umarni na baka ba neman shawara nake wajenka ba. Ka dawo gidan babu Jiddar. Momi tafiya ta yi ta bar shi tsaye yana neman mafita. Sallama ta yi da sauri Sultan ya taso ya amsa. Sannunki da aiki baby. Ajewa ya bisa tebul ɗin da ke tsakiyar falo ɗin. Jidda samun waje ta yi ta zauna can nesa da Sultan kaɗan. Baby, ina jin ƙishi. Jidda kallon Sultan ta yi tare da kallon ruwan da ke bisa tebul. Sultan kamar ya san abin da ke ranta. Ba zan sha da kaina ba, dole sai kin zuba min domin na san ba ƙaramin ɗanɗano za su ƙara ba in suka shiga hannunki. Jidda ba ta san lokacin da murmushi ya kubce mata ba, domin Sultan komawa ya kamar wani yaron goye. Tashi ta yi ta nufi gun tebul ɗin. Lemu ta tsiyayo cikin kwaf ɗin ta nufi gun Sultan. Sunkuyawa ta yi sannan ta miƙa mishi. Sultan dariya ya yi tare da furta, Allah ya miki albarka uwar 'ya'yana. Jidda komawa ta yi ta zauna, Sultan kurɓar lemun ya yi ya ajiye.
Shiru ya ratsa falo ɗin, zuwa ɗan lokaci Jidda tana wasa da zaren hijabinta. Muryar shi ta tsinkaya, "Jidda!" Jidda ɗagowa ta yi domin tun da take babu wadda ta taɓa jin ya ambaci sunanta. Ya mata daɗi kamar Sultan. Ba maganar wasa ce ta kawo ni gunki ba, ko wani shashanci. Maganar gaskiya da gaskiya Jidda, kina so na kin amince za ki aure ni? Adam tsaye ya ran shi cike da ƙuna cikin fushi ya fito daga ɓangarensa. Arif ne ya rugo gunsa, "Ya Adam zan bi ka ka taho mana da Anty Jidda. Momi ta ce yau za ta dawo." Adam kallon Arif ya tare da ture shi daga jikinsa. Cikin tsautsayi Arif ya faɗi. Adam ko ta kan shi bai bi ba ya fito. Arif ƙara ya saka da sauri Momi ta fito daga cikin ɗaki ta nufi wajen Arif. Subhanallah Arif! Garin yaya hakan? Arif cikin kuka ya fara magana, Momi ya Adam ne don na ce zan bi shi mu tafi gun Anty Jidda. Shi ne ya ture ni na faɗi fa. Ka yi haƙuri bai gani ba, zo mu je na baka sweet ka ji. Da ƙyar ta samu ya yi shiru. Inda ta ba shi sweet, dama Ilham bacci take. Shi ma ya bi bayanta. Momi tagumi ta tana tunanin wannan ƙiyayyar ta Adam, wadda yake gwada ma Jidda sai ka ce ba jinin shi ba. Wani abu ta ayyana a ranta tare da barin shi. Alhaji ya dawo ta faɗa mishi, wataƙila hakan zai kawo mafita gun Adam ɗin. Adam yana fita mota ya shiga ƙofar gidan su Shamsiyya ya yi fakin. Zaro waya ya kira ta, ga shi nan ƙofar gida. Yana cikin mota wata danƙarerriyar mota ta yi fakin. Wasu alhazawa ne suka fito daga motar tare da wasu matan, wadda shigarsu ba ta da maraba da suna tsirara. Gidan su Shamsiyya suka nufa, ba jimawa wata mota ta sake fakin, su ma suka shiga. Adam tunani yake kusan kullum in ya zo wajen Shamsiyya manyan motoci yake gani suna fakin ƙofar gidansu tare da mata tamkar wasu masu cin 'yancin kansu. Ƙwanƙwasa gilas ɗin motar da aka yi shi ya dawo da shi daga tunanin da ya tafi. Buɗe murfin ta yi ta shiga. Tuni ƙamshin turarenta ya gauraya motar. Darling sorry, kana ta jira na ko? Na tsaya yi maka kwalliya ne. Ɗago idon shi ya yi ya ɗora bisa ita tare da sakar mata wani murmushi. Idon shi ya maida waje bayan wata mota ta tsaya. Maido idon shi ya ga Shamsiyya. Siya, ni kam ina son tambayar ki. Ina sauraron ka my love. Wai wannan mutanen da ke zarya gidanku ko da yaushe na zo gidanku maza da mata su waye ne? Gabanta ne ya faɗi, daidaita natsuwarta ta yi da sauri. Abokan kasuwancin Ummana ne. Adam ɗage kai kawai ya suka ci gaba da firarsu. Jidda ɗago ido ta yi karaf suka haɗa ido da Sultan. Mai da idonta ta yi ƙasa. Tabbas, babu macen da za ta haɗa ido da Sultan ta ji bai yi mata ba. Maganar shi ta katse mata tunanin da take yi. Zan ba ki sati ɗaya ki je ki yi tunani a kaina. Amma ina jin 7 days ɗin tamkar shekara 7 ce. Please baby, ki tausaya min kin ji. A haka Sultan ya dinga jan Jidda da fira, wani ta ba shi amsa wani ta yi murmushi kawai. A hankali ya gangaro wurin gidan, tsaki ya sannan ya yi hon da ƙarfi. Da sauri mai gadi ya taso ya buɗe mishi gate. Ya shiga. Gyara fakin ɗin ya yi sannan ya fito. Kallon motar da ke harabar gidan ya yi. Lambar motar kawai ya kalla ya san ko waye. To me ya kawo Sultan gidan Anty Uwani? Yaushe ya shigo gari ma? Yana wannan tunanin ya nufi ciki, yana buɗe labulen ya yi kicibis da Jidda da Sultan suna dariya. Turus ya yi ya tsaya, Adam ne ya gan shi. A'a, ƙwaro ya aka yi ka san ina nan ne? Gwara da Allah ya kawo ka. Ka taya ni yaƙin soyayya ta gun ƙanwarmu kuma matata. Wani kallo Adam ya yi wa Sultan, tare da jan wani tsaki. Fisge hannun shi ya yi ya nufi ciki. Cikin mamaki Sultan ya bi Adam da kallo, idon shi ya maido ga Jidda da ta sunkuyar da kanta. Jidda, me ke tsakaninku da Adam ne? Da sauri Jidda ta ɗago kanta. Ban gane me ke tsakanina da Yaya Adam ba. Ki yi haƙuri, ba wani abu nake nufi ba. Ba ku soyayya da ƙwaro ko? Fitowar Anty Uwani ya katse zancen da ke tsakanin Sultan da Jidda. Oh Sultan, soyayya daɗi, har ka manta da antin taka ko? Sultan sosa kanshi ya haba anty wane ni? Ƙanwar ce taki. Kallon Jidda ta haɗa ido suka yi. Murmushi kawai ta yi mishi tare da miƙewa. Ya Sultan, sai an jima. Shigewarta ta yi ta bar shi da Anty Uwani. Ɗakin Isha ta nufa ta kwanta.
Rintsa idonta ta yi ta hango yadda Adam ya shigo, ko me ya kawo wannan azzalumin mugun? Tsaki ta ja tare da rintsa idonta. Turo ƙyauren ɗakin ta ji an yi an shigo. Jidda ki tashi ki shirya Adam ke ya zo ɗauka fa. Jidda ba ta san lokacin da ta miƙe ba. Da gaske kike Anty Uwani don Allah? Dariya Anty Uwani ta yi, Jidda wannan razana ta mece ce? Daga faɗar wannan maganar. Allah yanzu ya baro ni falon da kika yi Momi ta ce ƙafarki ƙafar Adam. Ya Sultan ya tafi ne? Eh. Ni dai Anty Uwani ki bari na shiga a daidaita sai ki ce na riga na tafi. Anty Uwani samun waje ta yi ta zauna kusa da Jidda. Wai Jidda sai yaushe za ki daina wannan matsanancin tsoron na Adam ne? Saboda ni kaɗai na san abin da yake yi min. Abin da Jidda ta faɗa kenan a cikin ranta. Sai ka ce ba ɗan uwanki ba Jidda, ki rage wannan tsoron kin ji? Ko shi ya sa kike shan wahalar shi, ya ce min Momi ta ce ya zo ya ɗauke ki. Maza tashi ki shirya, bari na je wajen shi. Anty Uwani tashi ta yi ta fita. Jidda bin bayanta ta yi da kallo har ta tafi. Ajiyar numfashi ta yi, Allah ka tsare ni da wulaƙanci da wannan bawan naka zai mun kuma. Yanzu tashi ta yi cikin sanyin jiki ta miƙe ta shiga banɗaki. Ta watsa ruwa ta fito. Kayanta wanda tun zuwanta ta cire Anty Uwani ta bata wasu kaya wanda suka yi mata kaɗan ta bata ta saka. Ta gama shiryawa ta fito ta nufi falo ɗin, inda Anty Uwanin take. Maganar da ta ji Adam yana faɗa ma Anty Uwani ya sa ta tsayawa cak. Ki daina haɗa ni da wannan kucakar yarinyar Kidahuma please. Yanzu in ta zama matarka fa? Wata miƙewa Adam ya yi tare da jefar da kwaf gilas ɗin da ke gaban shi. Ya fashe. Da ko na san ba ni da rabo a rayuwata. Ƙarshen rayuwata ya zo. Domin zan ta rayuwa cikin matuƙar baƙin ciki da kullum zan ta istighfari. Domin na san wani mummunan laifi na yi Ubangijina. Jidda toshe bakinta ta yi jin wani kuka na neman taho mata. Jin munanan kalmomin da Adam ke jifarta da shi. Da sauri ta daidaita natsuwarta, ta shiga gun da sallama. Fuskar ta sake Anty Uwani kallonta ta yi ta ga ko Jidda ta shiga wani yanayi. Ta ji maganar da Adam ya furta. Amma duk hangenta ba ta hango komai ba. Jidda har kin fito ne? Eh anty na gama. Wata leda ta miƙa mata, amshi nan ki gaida min Momi da Abba sai 'yan biyun Momi. Insha Allah anty na gode sosai. Da sauri ta juya ta fita in ba haka ba kuka na iya zo mata. Anty kallon Adam ta yi, sai ka tashi ku tafi. Amma in kana gyara halinka ka gyara. Domin babu wanda ya san gobe sai Allah. Babu ruwan Allah ya juya lamarin shi ka dawo kana kuka a kan soyayya. Jidda ki gaida mutanen gidan. Daga haka Anty Uwani ta tashi ta bar wajen. Tsaki Adam ya ja. A ran shi yana matuƙar ƙuna ba don Anty Uwani ba ce bai san ya zai yi ba. Jidda tana fitowa ba ta tsaya sauraron Adam ba. Domin ba ta son ƙara ƙunsa ma kanta wani baƙin ciki. Adam yana fitowa ya waiwaya bai ganta ba. Cikin sauri ya shiga mota. Tambayar mai gadi ya ko tafiya ta yi, tabbatar mishi da ya yi ta fita. Wangale mishi gate ɗin ya yi ya fita. Kafin ta samu adaidaita ta tafi kar ya haɗu da fushin Momi. Hango ta ya yi da sauri ya tari gabanta da mota. Ba tare da ya yi mata magana ba. Jidda cikin dakiya ta kewaye motar ta ci gaba da tafiya. Adam cikin fushi ya fito ya nufi inda take. Fisgo hijabinta kawai ya yi. Har kin isa, ke ɗin a cikin mata wace ce ke? Da har zan tari gabanki da mota ki wani wuce ke mai aji. Ko mai an faɗa miki da son raina ni ma zan ɗauke ki. Umarni aka bani da babu yadda zan yarda ki shiga motana. A haka kina wari kina tsami, ko an faɗa miki. Ya ishe ka haka ya Adam. Rashin mutuncin ya ishe ni haka, na ji ni ba kowa ba ce. Wannan cin mutuncin ya kai ni ƙarshe. Motarka kuma ba zan shiga ba kada ta yi wari ko tsami. Juyawa ta yi za ta ci gaba da tafiya tsam ta ji an ɗauke ta tamkar 'yar tsana. Buɗe murfin motar ya yi ya sa ta ya rufe ya ja suka tafi. Jidda haɗa kanta ta yi da gwiwa tana kuka. Tsayuwar mota ta ji, duk da haka bai sa ta ɗago ba. Wayar shi ta ji yana yi da budurwar shi, mamaki ya yi yadda suke aika ma junansu kalaman soyayya. Gajiya ta yi ta ɗago gani ta bisa titi, amma titin shiru motoci ke wucewa jefi-jefi. Mai da hankalinta ta yi waje tana kallon titi.
Ba ta jima da ɗagowa ba ta ji sun yi bankwana da budurwar tashi ya ja motar sun tafi. Suna isa ko tsayawa gyara fakin ɗin bai yi ba ta buɗe murfin motar ta fita. Tsaki ta ji ya buga tare da furta "Stupid." Daurewa ta yi ta shige ciki. Momi tana falo ta ga wucewar Jidda da gudu. Tashi ta yi ta bi bayanta. Iske ta ta yi ta zubo kayan wardrobe tana zubawa cikin wani trolley tana kuka. Jidda lafiyarki me kike aikatawa haka? Momi zan koma gun Baba ne. Mai yasa hakan? Kawai ina son komawa ne. Me kika ɗauke ni Jidda? Mahaifiya? Maza ki ɗauki kayan ki mai da su inda suke kuma kar na ƙara jin kin ambaci za ki koma wajen mahaifinki. In kuwa kika yi hakan dama ba kallon mahaifiya kike min ba. Ki yi haƙuri Momi don Allah, insha Allah ba zan sake furta hakan ba. Allah ya miki albarka ya ji ƙan mahaifiyarki da rahama. Amin Momi. Shi ne kika yi tafiyarki gidanta kika bar ni ni ɗaya. Sai Ilham suka ishe ni da rigimarsu. To sai mun miki hukunci. A'a Momi a yi min afuwa, ai na san halin baƙi ne kuka yi babu wani baƙin da za su yi. Dariya Jidda ta yi. Lala Momi, yi min shiru, za ku zo hannu daga ke har ita ɗin. Ki mai da kayan ki ɗan huta ki zo kicin ki taya ni girka wa Abbanku wani abu yau zai dawo. Cikin fara'a Jidda ta kalli Momi. Allah ya dawo mana da shi lafiya Momi. Amin amin. Juyawa ta yi ta fita ta nufi ɓangaren Adam. Ko mai ta tuna ta yo baya ta fasa zuwa. Tushen labarin. Adam Usman kyakkyawan saurayi da ka gan shi za ka ce ruwa biyu ne. Yana kama da Fulani da kuma mutanen Sudan. Dogo ne yana da manyan ido sumar kanshi luf. A taƙaice dai Adam kyakkyawan gaske ne. Duk inda ake neman namiji mai kyau Adam ya kai. Shi ne na biyu a gurin iyayensa, Hajiya Maijidda Momi Hajara Anty Uwani ita ce ɗiyar Momi ta farko da Alhaji Usman Abba. Sai 'yan biyu Ilham da Arif, wadda ba za su wuce shekara 7 ba zuwa 8. Daga su Momi ba ta sake haihuwa ba. Suna zaune a garin Kaduna, amma daga Momi har Abba asalin 'yan garin Katsina ne, a ƙaramar hukumar Bakori. Yanayin aiki ne ya dawo da shi Kaduna da kasuwancinsa. Adam ya yi karatunsa inda ya kai matsayin PhD, inda yanzu yake koyarwa a Bayero University da ke Kano. Adam ya yi karatu har Masters a Najeriya da zai haɗa PhD ɗinsa ne ya tafi ƙasar England. Adam mutum ne da babu ruwan shi da shiga harkar da ba ka saka shi ba. Yana da faran-faran ga mutane. Adam yana da wani ɓoyayyen hali da babu wanda ya san shi da shi wato shaye-shaye, wanda ba ko da yaushe yake sha ba sai yana cikin damuwa. Ko da yaushe yana addu'ar Allah ya yaye mishi kafin iyayen shi su fahimci hakan. Ya haɗu da Siya wato Shamsiyya wata rana ya shigo Kaduna zai yi weekend. Ta tsaida shi tana neman alfarmar ya ɗan duba mata cikin sa'a kuma motar tashi ashe da zai fito ya haɗa ID card ɗinsa. Sai da ya tafi Siya ta gan shi. Ɗauka ta yi cikin sa'a ta ga phone number ɗin shi. Sai da ta je gida ta kira shi kafin ya koma Kano ya zo ya amsa tun daga nan mutunci ya shiga tsakaninsu. Ya riƙe ta ya koma soyayya. Inda Adam yana yaba mutuncin Siya da natsuwarta da kamun kanta. Jidda kyakkyawar yarinya ce ba ta da hayaniya ko kaɗan. Shiru-shiru ce doguwa ce Allah ya hore mata ƙugu da dukiyar Fulani dam. Da ƙirjinta irin su Jidda kaɗan ne a mata. Domin Jidda ta haɗa komai. Jidda marainiya, tana da shekaru 5 a duniya mahaifiyarta ta rasu wajen haihuwar ƙanwarta. Daga uwar har 'yar babu wanda ya rayu. Da Momi da mahaifiyar Jidda uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mahaifiyar Jidda ita ce ƙanwa. Momi ta ji matuƙar mutuwar ƙanwarta, domin ba ƙaramin shaƙuwa ce tsakaninsu ba. Adam kanshi ya ji mutuwar antin shi, Anty Zainab, domin yakan je Bakori saboda ita, ita ma tana zuwa Kaduna saboda shi da Momi. Ba ƙaramar shaƙuwa ba ce tsakanin Umman Jidda da Adam. Sai da aka dinga yi mishi rubutun dangana da addu'o'i sannan. Momi ta roƙi mahaifin Jidda ya ba ta Jidda. Haƙuri ya ba ta, bai son ya yi nesa da ita. Yana kallon ta kamar Zainab, domin ba ƙaramar soyayya ba ce da marigayiyar matar shi. Ba a jima ba ya aure matar ta rinƙa ƙuntata ma Jidda. Momi ta zo Bakori ta je ganin Jidda ta ga yadda take shan uƙuba. Mahaifin Jidda bai nan, ta ga yadda ta rame, kuka ta sa ta ga in ta tafi ta bar ta ba ta yi wa Zainab adalci ba.
Ba ta ɗauki komai nata ba, duk kayanta tsumma ne. Kuma in mahaifinta ya ɗinka matar ke ɗauka ta ba 'ya'yanta. To masu saurare.